A gurguje ‘yan uwa, abinda za mu yi magana a yau insha Allahu ta'ala magana ce akan falala wato ta ciyarwa, fadlul infaq, falala ta ciyarwa a cikin watan Ramadan wa muda'afatul ujur, da kuma yanda ake ninninka lada. Na ɗan harari lokaci na ga ya tafi, za a ga ina yi da sauri. Wanda ake magana da shi akan ciyarwa a Ramadan, idan ka ji ana magana cewa za ka ciyar ko ba za ka ciyar ba, to ai ka kai Ramadan ɗin ne ba, ko ba haka ba? Idan mutum bai kai Ramadanan ba, ina magana ciyarwa gare shi? To yana da mahimmanci mutum ya samu ya kai watan Ramadan. Allah ka sa mu kai watan Ramadan. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad yake roƙon Allah, Allahumma ballighna Ramadan, wato yana roƙon Allah ta'ala ya faɗaɗa rayuwarsa don ya samu kaiwa zuwa ga watan Ramadan. Wannan shine abin da manzo sallallahu alaihi yake dangane da ainihin sahabbansa. An samu hadisi na Talha ibn Ubaidillah, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa anna rajulaini min Baliya, an samu wasu mutane guda biyu daga garin Baliya waɗanda suka yi tattaki suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka musulunta. Wa kana islamuhuma jami'an, lokaci ɗaya suka musulunta, sai dai bayan sun musulunta, fa kana ahaduhuma ashaddu ijtihadan min al-akhar, ɗaya daga ciki ya fi ɗaya ƙoƙari wajen ibada. Kun san dukkan mu ai inna sa'ayakum la shatta, wani ya fi wani ƙoƙari, wani ya fi wani himma, to sai ya zama na ɗaya daga ciki ya fi ɗaya ƙoƙari. Fa azama al-mujtahidu minhuma fastushhida, a garin ƙoƙarin nema ɗaya daga cikin masu ƙoƙarin da aka je wajen jihadi ya mai da ƙaimi wurin ganin ya gama da kafirci da kafirai. A wannan lokacin Allah ta'ala ya karɓi ransa, Allah ya kawo ƙarshen rayuwarsa a wannan yaƙi. Thumma makasal akharu ba'dahu sana, shi ko ɗan uwana mara ƙoƙarin ko kuma wanda ƙoƙarin bai kai na wancan ba, sai Allah ya tsawaita masa rayuwa, sai ya ƙara shekara ɗaya bayan rasuwan mai ƙoƙarin, sai mara ƙoƙarin ya samu dama ya ƙara shekara ɗaya a duniya. An fahimci magana? Rana ɗaya suka musulunta, amma shi wannan ya fi mai da ƙaimi wurin ibada, ya fi shi ƙoƙarin azumi, ya fi shi ƙoƙarin sallah, ya fi shi ƙoƙarin karatu, ya fi shi ƙoƙarin jihadi, har ma ransa ya salwanta a wurin jihadin. Shi kuma wannan ɗayan da yake da ɗan rauni, to sai Allah ya ara mar shekara ɗaya akan wancan, sai ya ƙara shekara ɗaya a duniya. To ana cikin wannan hali sai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, Talha, yake cewa shi mai ruwaya hadisi, ya ce fara'aitu fil manami, wata rana ina bacci sai ne mafarki, baina ana inda babil janna, kawai gani na a ƙofar aljanna. Wannan mafarki Allah ka sa mu yi shi kuma ya zama gaskiya. Da kaya mafarkin aljanna ka je kai ta sadaka ka ji daɗi. A to duk wahalar da muke don menene? Da azumin da sallar da ciyarwa don me muke yi? Don aljanna. Yawa, duk wanda ka ji yayi mafarki ya shiga aljanna, ka ce malam ka gani ba ganna a bayan ka ba, ba maganar wasa ake ba. Talha yake cewa kawai sai na ganni ƙofa aljanna, idza ana bihima, ina gani na a ƙofa aljanna sai ga waɗannan mutane guda biyu, su biyun gaba ɗaya sai na gamu da su a ƙofa aljanna, ba mu kai ga shiga ciki ba. To ana cikin haka fa kharaja kharijun min aljanna, sai wani mutum, wani mai fitowa ya fito daga aljanna, fa azina lillazi tuwfiya al-akhir, sai ya ce kai wannan wanda ya mutu daga baya mai raunin kenan ko, sai ya ce an ce ka shigo, don haka an baka izini zo mu je. Sai ya shige aljanna sai bar mai ƙoƙari a waje. Kila tun yanzu kun fara mamaki ko? Kai ɗin nan an ce ka shigo, sai ya kama hannunsa suke cikin aljanna, nan take suka shige aljanna. Thumma kharaja, daga baya an ɗauki tsawon lokaci sai ya shigo, sai ya ce kai ma ɗayan an ce ka shigo. Yanzu dai kowa ya samu me? Gaba ɗaya sun samu aljanna ko? Amma wa ya fi samun daraja? Wannan mai raunin shi ya fi samun daraja, domin shi aka ce ya fara shiga aljanna. To bayan haka ya faru, ana cikin irin wannan yanayi, Talha ya ce ni da ne mafarkin, sai aka ce min in tsaya ba yanzu ba. Kaga gaskiya sahabban manzon Allah ba sa ƙarya malam. Ya ce ni ne nake mafarkin, amma ni sai aka ce in ɗan jira.
Sai aka aje ni waje. Bayan an aje ni a waje, daga baya ni ma aka yi magana ta. Wannan magana sai ta yaɗu, fa asbaha Talhatu yuhaddithu bihi an-nas. Talha ya zo yana ba mutane wannan labari na wannan irin mafarki mai ban mamaki. Kowa ya san malam wane ya fi malam wane ƙoƙari. An zo ƙofa aljanna an ce mai rauni ya fara shigowa. Abin sai ya ba da mamaki. Ya ce muna cikin irin wannan yanayi ina ba mutane labari, fa ajibu li zalika, sai mutane suka yi mamaki. Ana ta mamakin anya wannan wani irin labari ne, ya za a ce mara ƙoƙari ya shiga aljanna kafin mai ƙoƙari, ya abin ya zama haka? Fa balaga zalika rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, labarin sai ya kai wajen manzon Allah, sai ya ji labarin abin da sahabbansa ke tattaunawa, wa haddathuhu alhadith, suka bashi labari. Sai annabi ya tambayi sahabbai ya ce min ayyi zalika ta'jabun, ku gaya man menene abin mamaki cikin wannan labarin, me yake ba ku mamaki? Sai suka ce ya rasulullah, hadha kana ashaddu rajulaini ijtihadan, mu abin da ya ba mamaki wannan shine mai ƙoƙari, ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi kaza, ya shine mai ƙoƙarin. To amma ga ƙoƙari kuma an ce ya tsaya a waje, sannan kuma shahada ma yayi. Ka san shahada matsayi ne mai girma. Ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina sawa wash-shuhada. Kaga babban matsayi ne. Shahada yayi, ga kuma irin matsayinsa. Sai manzo sallallahu alaihi ya ce alaysa qad makasa ba'dahu sana. Annabi ya ce bayan rasuwan mai ƙoƙari, mara ƙoƙarin nan ba ya samu wani advantage ba, ya ƙara shekara ɗaya duniya. Annabi ya tambaye su, ashe ba ya samu wata dama ba, ya shekara guda nan duniya bayan wancan? Bala, suka ce haka ne. Sai annabi ya ce wa adraka ramadana, kuma cikin shekarar ya samu daman ganin wani Ramadanan da wancan bai gani ba. Suka ce haka ne ya Rasulullah. Sai annabi ya ce fasama, kuma yayi azumin? Aka ce haka ne. Wa sallah, kuma yayi sallah kaza da kaza, tarawihi, tahajjudi? Suka ce haka ne. Ya kuma yi sujada kaza kaza? Suka ce haka ne. Sai annabi ya ce fama bainahuma, to wannan damar da ya samu ta Ramadana ɗaya ƙari akan wancan, abin da ke tsakaninsu abadu mimma baina sama'i wal ard. Nisan da ya bashi rata ya fi nisan sama da ƙasa saboda shekara ɗaya. Ashe kenan dole mu tashi tsaye mu roƙi Allah ya kai mu Ramadan. Ko ba haka ba? Duk wanda ya ga wani Ramadan akan na baya, malam ya samu wata dama da waninsa bai samu ba. Allah ka sa mu ga watan Ramadan. Idan mun gan shi Allah ka ba mu ikon aiki. To kaji, wannan hadisi yana cikin Sahihu Ibn Majah hadisi na 3185, kamar yadda ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 2982. Muna magana ne akan ciyarwa cikin watan Ramadan. Yaya ake samun addu'a daga mala'iku? Mala'iku su yi maka addu'a, ya ake samun wannan dama? Matuƙar kana so ka samu addu'o'in mutane, kuma ka samu addu'o'in mala'ikun Allah, ko ka ce in kuna son ku samu addu'o'i daga mala'iku da bayin Allah, istahdiful usar al-faqira bi amwalikum. Ku tunkari families, wato zuriya za ce ko? Talakawa, ku tunkari talakawa da dukiyarku. Kowa ya tara ɗan tattalinsa ya nemi talakawa, ta nan zai samu aljanna cikin watan Ramadan. Yanzu, domin Allah ta'ala yana cewa wa malakum, menene ya same ku Allah tunfiqu fi sabilillah, wanda ba za ku tashi tsaye ba ku ciyar saboda Allah. Alhali walillahi mirasu samawati wal ard, duk abin da ka gani a bayan ƙasa Allah zai gaji shi. Idan Allah ya baka dama na ka tashi ka yi aiki, ka tashi ka yi aiki kafin wannan dama wato ainihin ta ainihin kubce maka. Allah ka sa mu ne za mu yi. An samu hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, manzon mu Annabi Muhammad ya ce ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, babu wata rana da bayi za su wayi gari a cikinsa, babu wani yini da gari zai waye illa wa malakani yanzilani, face Allah yana aiko wasu mala'iku guda biyu da aiki iri ɗaya, amma kowa da irin nashi, kamar aiki mai harshen damo. Ana ganewa? Dukkan su mala'ikun Allah yake aiko su duniya duk safiya, Kuma duk su bin addu'a za su yi, sai dai addu'ar daban-daban. Wannan tasa daban, shi ma wannan irin tasa addu'ar daban. Wa'annan mala'iku suna zuwa duniya duk safiya. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗaya daga cikin mala'ikun zai ce, Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Ya Allah, duk wanda yake ciyar da dukiyarsa a wajen aikin addini, wanda yake ciyar da bayin Allah, ya Allah ka maye masa da abin da ya ciyar. Ana ganewa? Addu'ar mala'iku karɓaɓɓa ce. Ya Allah, duk wanda yake ba da dukiyarsa a wurin aikin addini, ya Allah ka maye masa. Wannan shine addu'ar mala'ikan farko. Idan yayi wannan addu'a sai ya koma gefe ya zauna. Ya gama aikin da Allah ya aiko shi. Shi ma ɗayan sai ya zo ya nashi aikin, sai ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, duk wanda ya ƙi bayarwa, ya yi rowa, ya taskace a banki, ya juye suka koma dala ya ɓoye, ya yi wannan, ya yi wannan. Ana ganewa? Ba haka ake yi ba? Wanda ya yi haka, ya Allah ka bashi talafan, ba shi abin da zai ƙara da dukiyar. Wani ɗansa ne zai ƙara da dukiyar, wani matarsa ce za ta ƙara da dukiyar, wani kuma abubuwa ne Allah zai ta sako mishi daban-daban. Shi yasa kaga ana yawan gobara a kasuwa, ko ba haka ba? Haƙƙin Allah na zakka. Ai kai ka san wannan gobara da ake yawan yi a kasuwannin Najeriya, musamman arewacin Najeriya, bai rasa nasaba da rashin zakka. Eh, bai rasa nasaba da yin zakka. Malam, idan aka ce watan Ramadana ya zo, nakan fuskanci matsalolin tambaya akan zakka. Ana ganewa? Iri-iri a watan Ramadan, ɗaruruwan tambayoyi masu yawa, amma mafi yawan tambayoyin alamatun ne na hurubun minal waƙi ko hurubun minal mas'uliyya. Alama ce mutum na so ya kauce wa zakkan ne. Yanzu gafarta malam, idan ina da kuɗi kaza an yi kaza, yana neman a gaya mai wani ɗan lungun da zai shiga ya kauce wa fidda zakka. Malami, za ka iya siyo malami a nan duniya, za ka iya sayan malami ya baka fatawa yadda kake so. Ranar lahira ka ga kai da malam ga ku a wuta, kaga sanin malam bai maka rana ba. Malami ya baka irin fatawar da kake so, ranar lahira kai da shi ga ku a wuta. Kaga sanin malam kamata ya kai ka aljanna, ba sanin malam ya kai ka wuta ba. Kaga kai sanin malam bai maka rana ba kai, ko ba haka ba? Zaka mutum ya daina gujewa malam. Yanzu a zo a ce arzikinka kana so Allah ya mai da kai wanda ake ba zakka ko wanda kake ba da zakka, ka zaɓa. Eh? Mai badawa. Duk wanda ya samu kansa ana hararka cewa ya kamata ka fidda zakka, to alama Allah ya rufa maka asiri. Yawwa, akwai wanda ba ma zakka ake mishi magana ba, ya za a yi ma ya ci abincin yanzu, sai Allah ya rufa asirinka. Amma mutum wai yana guje ma wannan abin. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ya ku ƴan uwa, wato ko dai bawa ya yi taimako da dukiyarsa ya ciyar, ko bawa ya ƙi yin taimako, ya sani dai cewa abin da ke hannunsa wata rana ko ba jima ko ba daɗe sai ya ƙare. Wannan shine abin da za ka sani, ko ba jima ko ba daɗe sai ya ƙare. Allah yana yi mana wa'azi daban-daban. Akwai wani bawan Allah mai taimako da yawa na san kila an san shi, Alhaji Ahmadu Cancangi a jihar Kaduna, wanda ke rabawa bayan Allah abinci, mai taimakon al'umma ba dare ba rana, duk wanda yake da tarihinsa ya san shi. Alhaji Ahmadu Cancangi, Allah ya ji kansa. Wani lokaci wani dalili ya kai ni makabarta, na duba na kalli kabarin bawan Allah nan, a ce wannan shine mai Cancangi iyalan, shine kwance a nan. Malam duniyan nan, malam duniyan nan, wa'annan fa wanda suka yi abin kirki kenan a kyautawa zato, su ne lam yakmid dhikruhum, Allah bai rufe ambatansu ba, har yanzu ana musu addu'a, sun taimaki addini, sun taimaki al'umma. Amma akwai wanda kansa ma bai taimaka ba, bare waninsa. Allah ka sa mu taimaki wasu, fatan mu kenan. Allah kuma ka gyara zuciyarmu, ka sa mu ne za mu taimaki wasu. To da haka ya ku ƴan uwa, tashi tsaye shine abin da ya dace. Wa iyyakum wal bukhli wash shuhi, ka shedinku da rowa da haɗama, domin yin haka ɗa'a kake kai tsaye ga shedan.
Allah ya ce ka ciyar, shaiɗan ya ce kar ka ciyar, za ka yi talauci. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Shaiɗan yana tsoratar da ku da talauci. Wane in abin hannunka fa ya ƙare, ba fa wanda zai baka, wannan zamanin fa nafsi nafsi. Shaiɗan, wannan huɗuba ce daga shaiɗan. Shaiɗan, Allah ka tsare mu da shi. Wa ya'murukum bil fasha. Sannan ran da ka tashi gidanka za a yi biki, a kira makiɗi da DJ da duk ɗan iskar duniya, ran nan shaiɗan bai ce ma kuɗinka zai ƙare, zai ce kai ta zubawa, ai Allah ya baka daga duniya sai kaza. Wa ya'murukum bil fashai. Can ya ce za ka yi talauci in ka taimaki addini, in ka taimaki bayan Allah, nan kuma ya ce kai ta zubawa. DJ yana kiɗa ana ba shi kuɗi. Allah gyara zuciyarmu. Don haka rowa bala'i ne, wallahu ya'idukum magfiratan. Allah yana gayyata ku, yana muku alƙawarin gafara da falala. Me yasa? Wallahu wasi'un alimun. Allah mayalwaci ne, Allah masani ne. Allah fa ba yana son mu mu bashi wani abu ba ne. A'a, Allah ta'ala ya ce shi Allah inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine wato mai azurtawa ma'abocin ƙarfi. Allah baya son mu bashi komi, ko lai ya kai lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Bawa ya zauna shi kadai a ɗaki ya gane Allah bai da buƙatar komi a wurinsa, shi ke da buƙata wurin Allah. Shi yasa duk duniya ba wanda ya taimake ka irin wanda ya nunar da kai Allah. Wanda ya nuna ma Allah a duniya ba wanda ya taimake ka kamar sa. Akwai abubuwa da yawa idan ka auna za ka san abin da Allah ya yi maka, za ka ji kunya Allah ya ce ka yi wani abu ka ƙi. Akwai mutumin da na sani shekaru kamar 5 zuwa 7 baya, ko fiye ma da haka nan, ya yi wani fitsari guda ɗaya mai tsada, fitsari na kusan 500,000, fitsari ɗaya, da yana yin na kyauta. Ana nan ran nan sai mafitsara ta toshe. Aka yi juyin duniya fitsari ya ƙi zuwa, aka yi yadda za a yi duk dubara, ciki yana ta kumbura, kuma dole a sha ruwa, don dole a ji kishi. Kai ƙarshe aka je asibiti, kafin a yi wata magana sai da aka ba da naira 500,000. Aka yi abubuwan da aka yi, fitsari ya dawo. Ai da fitsari ya dawo, ya fitsari guda sai fara zufa. Ashe da na kyauta yake yi. Yanzu don Allah, idan kafin wannan abin ya same shi, idan aka ce wane don Allah ka ba addini 100,000, duk zai ɗauko lalurar duniya ya ɗora wa dukiyarsa don kada ya ba da. Ba haka halinmu yake ba? Domin shi Allah yana da hanyar da zai fitar daban-daban. Ba da sadakan shi zai sa Allah ya kare ka daga wani bala'in. To yanzu da Allah zai ce fitsarin da muke mu riƙa biya, ji da muke mu biya, gani da muke mu biya, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kowa ya san abin da Allah ya masa, idan Allah ya kira zai amsa. To kaji, wabil infaqi tatabarakul amwal. Hanya ɗaya ce dukiya ke albarka, shine hanyar ciyarwa saboda Allah. Kuma wa qadda min albari subhanahu liman yunfiqu alal akhirin. Duk wanda yake ɗaukar dukiya ya ba wasu, ya ɗauka ya ba talakawa, ya ɗauka ya ba masallaci, ya ɗauka ya ba dangi, in dai mutum na ɗauka ya bayar, in dai yana bayarwa, to Allah ya masa wani alkawari, bari ku ji shi. Allah ya ce ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Babu abin da za ku fitar ku ciyar face Allah ya yi alkawarin sai ya maida maka. Wa huwa khairur raziqin. Allah shine mafi alkhairi wurin azurtawa. Wannan alkawari ne, garanti ne, ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka bayar sai Allah ya mayar. Wasu ƙasashe suna zaune lafiya sakamakon Allah ya taimake su da iya ciyarwa da zuciya. Wasu ba wai arziki suka fi mu ba, a'a, zuciya suka fi mu. An gane ai, ai kaga mu ma yanzu ka auna mu da mu da iyayenmu.
Za ka samu marowata ne mu na gaske. A to iyayen yaushe rabon da kaga an fito da tuwo da abinci a ƙofar gida an shimfiɗa tabarma, wanda bai da mata da tazuru da kuma gwauro da ya saka ci mata ta ƙwace, duk su zo su zauna su ci. Ba haka ake ba? Iyayenmu haka suke yi. Wani ya kasa cin abincin gidansa amma ya ci na gidan wani, shi kuma wancan ya ji na gidanka yake so. Kaga ga soyayya, ga sabo da juna, ga zaman tare, ga ciyar da wanda bai da shi, ga rufa asirin wanda ba a yi tuwo gidansa ba. Shi yasa iyayenmu suka zauna lafiya. Mu kuma yanzu muna tambaya matsalar mu daga ina take. To kaji ɗaya ga ƙofa ɗaya. Kai yanzu ka zo ka duba ka ce mu muna da kirki, iyayenmu sun fi mu kirki. Zumunci don Allah, mutum na iya ba da komi na shiga ɗan uwansa. Malam, in aka ce za a maka muhadara kan halin iyayenmu, wallahi sai mun ji kunya. Kuma kowa ya san wannan, musamman wanda ya kai shekara 40 a nan zuwa sama. Sauran yara musamman kyankyasan nan wurin ba za su gane magana nake yi ba. Amma waɗanda suke da shekaru sun sa abin da nake magana. Kuma duk wanda ya tashi ya ga wannan karamcin, ba wanda yake tuwo gidansa na iya mutanen gidansa, yana yin abinci ne hada 'yan waje. To tunda Allah ya san ka ɗauki nauyi, sai Allah ya ɗauke maka nauyin. Kamar kana ɗauke da kaya a kai, sai wani ya ɗage kayan, sai zama kayan suna kan kama wani ya ɗage nauyin. To haka Allah yake ma wanda ke ciyarwa. Ciyarwa, taimako, infaki. Yanzu ka duba mutanen Egypt, wani keke yake, keke napep yake tukawa, amma yana yin adashe na ciyarwa Ramadan, sai ya shekara yana ajewa kaɗan kaɗan, in shekara ta sai ya ɗebo abin sai ya kai masallacinsu. Amma mu fa nan, ɗan okada yana ɗauka ban da shi a taimakon addini, mai kura yana ganin ban da shi, mai wulbaro. Da yawan mu muna ganin taimako na Alhaji wane ne da hajiya wanci, ba mu yi, muna jiran wasu ne su yi. Musamman a yi haƙuri, zan faɗi wannan ba daɗi, amma a yi haƙuri, musamman Hausa Fulani, mu muka fi wannan matsala. Mutanen mu kana ganin abin da suke yi, mutum yana da naira 100,000 a aljihu, wannan bare ne ya faru, 100,000 da wani abu a aljihunsa, ya je yana rigiman take away, aka sace 100,000. Ana dambe saboda 'yan toki sun kawo shinkafa da tsokan nama ɗaya. Mutanen toki ba suke kawo shinkafa da tsokan nama ba, waɗanda suke kawo wannan abincin wani kafi shi arziki, zuciya ya fi ka, kafi shi arziki, kai ma ka ba da naka, kuma ka ci na wani ɗin ba laifi, amma ka ba da naka. Mutum na da naira 100,000 a gindinsa, ya je faɗan take away an sace 100,000. Idan aka ce za a magana kan halin mutanenmu Hausawa, abin ba daɗi, musamman masu kura, masu okada, masu wulbaro, irin masu ƙananan sana'u. Wallahi mala, irin public toilet da ake biyan naira 50 a wanka da ruwan ɗumi, wallahi ba su iya biya. Sai mu ce tafi daji. Na kashe rigima tsakanin gwarawa da mutanen ban san iyaka ba. Gwari ya riƙe mai wando ya je ya mar kashi a gona, ya ɓata mai amfani, saboda kada ya biya 50 ya tsarki. Shi arzikinsa, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, bai san wannan ba. Haka mutanen mu suke, wani ya je wanka a rafi an sace mai kuɗi ya fi 200,000. Wanka a rafi, rafin datti da ƙazanta da cuta, amma bai iya biyan naira 50. Wannan halin jama'an muke. In an faɗa ce an zage mu, ba zagi ba ne. Ana gaya mana haƙiƙanin halin da muke ciki ne. Allah ta'ala muke roƙo ya gyara zuciyarmu, ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Eh, wannan in za a kawo maka misali yana da yawa. Kwanan nan an yi haɗari a tashar Yari na tirelar dabbobi, sun ce sama da mutum 30 sun mutu. Me ya haɗa mutum da shiga motar dabbobi, motar awaki, saboda kada ya kashe kuɗin mota? Ɗan arewa ne Bahaushe kaɗai zai zo nan garin ya nemi kuɗi ya tara 800,000 ga shi a aljihunsa ya je hawa motar dabbobi ya koma gida. Kaga baka gode wa Allah ba. Allah yana so in ya baka ka gode mai, ka sa riga mai kyau, ka ci abinci mai kyau, sai ya ƙara maka. Wala in shakartum, kowa ya san wannan. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Yanda kake a Abuja nan, duk wanda yake arewa kallon arziki yake maka. Wallahi ka gode wa Allah ya ma kallon arziki da ya ma kallon tsiya. A ce ana kallon wani mai arziki ne, ya fi a ce ana kallon ka matsiyaci. Akwai ba haka ba? Cewa ne yana can a bariki ko riga bai da ita.
Da ka ji ana bugo maka waya ana neman taimako, ka ce alhamdulillah, duk da fitina ce ana damun ka, amma dai ka ce alhamdulillah, hakan ya fi akan a ce kai ke buga waya. A ce kana nan Abuja kuma ka riƙa buga waya gida kana ta ku tallafo, ai ta ɓaci. Gare dai kai ka yi me ka tallafa wa na gida. Don haka abubuwan mu sai mun yi haƙuri, Allah shi gyara zuciyarmu. Don haka ‘yan uwa, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu, abinda ake nema a gurinka shine yaqini. Na taɓa ba da wannan misali a babi ne na misali, dan wani lokaci da misali ake ganewa. Wani abu ne ya faru da ni wani lokaci can. Ina da wasu kuɗi su kaɗai gare ni, iya abin da nake da shi kenan ₦50,000, iya kuɗin da nake da shi kenan. Akwai yaro yana hannuna yana makaranta, sai makaranta a kira na ana buƙatar kuɗin makaranta. Na yi ta kai komo in ba da kuɗin nan ne ko dai in bari in samu. Ana ganewa? Kar in ba da wannan kuma a shiga wani yanayi. Sai wata zuciya Allah ta'ala ya kimsa min cewa in dai wanda yake karatun Qur'ani ka taimaka, Allah zai taimake ka. Sai wannan ya zo ma a zuciya. Sai na ɗauki kuɗin nan ƙurungus ka cokat sai na tura. Wallahi ba a yi awa ɗaya ba kawai sai wani ya turo min da 50,000. Wallahi ba a yi awa ba. Kawai sai na ga kuɗi na ya dawo. Ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Ana ganewa ai iyakarta. Kawai sai na ga an dawo man da shi. To amma wani lokaci shedan ne malam, shedan mugun bawa, baya bari mu motsa. Yaqini kawai ake so, quwwatul yaqin, ka yadda cewa abin nan da Allah ya faɗa haka ne. Amma in ka ce bari in gwada, malam ba abin da za ka gani, dan ba a gwada Allah. Allah ba a gwada shi, sai dai a yadda kawai. In an yadda to zai yi. Na san nan kusan da za a tambayi kowa zai baka irin wannan abun ya faru da shi ko a wani gefe. Mutum ya gwada haka shi ma ya ga kila bashin sai da ya makale ko wani abu nashi Allah ya fito mai da shi dalilin taimakon wasu. To Allah ka sa mu ne za mu yi, musamman cikin watan Ramadan. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad cikin hadisin da Abi Hurairah ya rawaito shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga abin da Allah ya faɗa. Allah yana magana da bawa, yana magana da kai kai tsaye. Allah da kansa yake cewa yabna Adam, ya kai ɗan Adam. Allah ya ce an fi ciyar, ka fitar ka bayar, unfiqu alaika, ni ma zan ciyar da kai. Ka ciyar, zan ciyar da kai. Ka bayar, zan baka. Yanzu abin da ya rage kawai ka yadda. Wannan magana babu shakka cikinta. Yabna Adam, ya kai ɗan Adam, ka ciyar, zan ciyar da kai. To kaji, don haka irin wannan za ka iya tabbatar da shi ta hanyar da kake zato da inda baka tsammani. Ka baiwa bayin Allah, kai ma ka ga abin da Allah zai maida maka ta wata hanya. Allah yana da hanyoyi da yawa da zai iya maida maka, sai ya baka ta wata hanya, ko ya haɓaka dukiyarka da kake kiwo, ko gonarka ya sa albarka a cikinta, ko iyalanka. Kana iya yin wani taimako, sai Allah ya buɗe ƙwaƙwalwar ɗanka da bai gane karatu sai ya fara gane karatu. Kai ka yi ta nan, Allah ya maka ta can. Wani ciwo yana damunka ko kai ko iyalinka, sai Allah ya kawo ƙarshen wannan ciwon. Kila kana ta kashe 100,000, 200,000, sai ka zo ka taimaki wanda 30,000 ko 50,000, sai Allah ya amfani da wannan sai ya kashe waccan lalura. A ji shiru ka daina kashewa. Kaga Allah ya maka ta wata hanya. Hanyoyin Allah suna da yawa. Eh, Allah ta'ala ya sa mu ne za mu yi. Shi ma wannan hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 5352, kamar yadda ya zo cikin Sahihu Muslim hadisi na 993. ‘Yan uwa, wa mimma ya tamayyazu fihi hadha shahr al-karim mudha'afatul hasanat. Daga cikin abin da wannan wata na Ramadan yake ɓanta da shi akwai nunnunka lada. Babu wata daga cikin watannin duniya da ake nunka lada kamar watan Ramadan. Shi yasa kaiwa watan Ramadan wata dama ce ba ‘yar ƙanƙanuwa ba. Allah ya raya bawa ya kai watan Ramadan. Shi yasa cikin addu'o'in can uku da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama, aka ga ya hau minbari ya ce amin ya sake hawa, duk mun san wannan hadisi. Daga ciki akwai mutumin da yake watan Ramadan ya gaza taɓuka komi da za a gafarta masa.
Mala'ika Jibril ya ce wannan mutum Allah ya tumurmusa hancinsa a ƙasa ko a wuta. Annabi ya ce ne amin. Ka kai Ramadana amma baka samu abin da ake samu ba, wannan ba ƙaramar asara ba ce. To abin da wannan wata yake ɓanta da shi akwai nunnun kalada wa fathu babil ihsani ila al-fuqara. A wannan wata ne ake buɗe ƙofan kyautatawa talakawa. Ka duba mai gadin ka, ka bashi buhun shinkafa ko rabi gwargwadon yanayin iyalinsa. Ka duba ɗan uwanka wane da wane wanda Allah bai bashi ba. Eh, wani ma abokinka ne a makaranta ya zama drop out. Wallahi ba son kansa ba ne, Allah bai kaddare shi da zai zama wani abu ba, shi yasa Allah ya dakatar da shi. Ana gane wannan? Allah shi ke tsara wa bawa rayuwa. Duk abin da kaga bawa ya kai a kai, wannan tsari ne na Ubangiji. Idan Allah yana so ka zama kaza, sai ya share maka hanya sai ka zama kaza din. Ba dubara ka bace, kar ka ce a dama ni a makaranta ina da ƙwaƙwalwa. A'a, ba ga an haifi wani mahaukaci ba. To me yawa Allah? Shi gaba ɗaya ƙwaƙwalwa Allah ya burkita ta, ba ma magana gane karatu yake ba, ya ma gane kansa Allah bai bashi dama ba. Ya gane kansa ma Allah bai bashi dama ba. Kai kuma ya sa ka gane kanka har ka gane ilimi kana amfanarwa, sai ka gode wa Allah da ya maka haka. Jama'a muna gane wannan ko? Kar ka ce kai ka kware a kasuwanci, wani bai iya kasuwa ba shi yasa ya karye. A'a, kai din Allah ya so ne ka ɗaga, shi yasa ka ɗaga, in bai so ba ba za ka ɗaga ba. Mu yadda da Allah ke yi, sai mu zauna lafiya. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Don haka ‘yan uwa, wannan wata ana buɗe ƙofa ta ihsani zuwa ga talakawa, wanda Allah ya yi umarni a cikin suratul Nur aya ta 33. Allah ta'ala yake cewa wa atuhum min malillahi allazi atakum. Allah ce ku ba su susuwa talakawa min malillahi, daga cikin dukiyar Allah allazi atakum, wanda ya baku ajiya, dukiyar Allah da ya damƙa a hannunku. Da ka ga wani mutum da arziki, kai da ka kalle bai da wata siffa da take gwada ya cancanta ya zama mai arziki. Wani ma za ka ga mai arziki ne mummuna, suturna, amma shi ne mai kuɗin, kuma dole a haƙura tunda shi Allah ya damƙa mawa. Kuma ku gane ba, shi yasa za ka ga mutum a family sai Allah ya ɗauko ya damƙa maka. Yaya na kwana kaza ya ce canja min mota, ƙaninka na wuri kaza ya ce ni mashin ma nake so, na wuri kaza ya ce ban da gida, wane ya ce ka bi, sai ta fitinar ka. Kai malam ka gode wa Allah, ka ce Allah ya ƙaro wannan fitinar da take mu. Idan aka waye gari ka ji shiru, sai malam baka da komi. Da ka ji shiru ba request, babu, baka da komi, baka da amfani kenan. Ko ba haka ba? Kai fatan Allah ya sa kai ake damu. Wane ya zo yara ba a biya kuɗin makaranta ba, ko dai ka bashi ko baka bashi ba dai ka gode wa Allah dai kai da ake roƙonka. Eh, ka san wani bai zuwa garin saboda ka roƙe shi. Eh? Sai ka zaɓa kai kake so ka roƙa ko a roƙe ka. Wane yafi, wane matsayin ka fito a wurin Allah? A roƙe ka ko ka roƙa? To sai Allah ya sa ka ana roƙonka, sai kuma ka ci gaba da tazammuri, kana ta complain, kana kuka. Ya su talakawan nan sun cika fitina, har ma ka samu suna. Tunda kai kanka ce su talakawan nan, kaga kai ba menene kai? Ba talaka ba ne. Kai kanka ka faɗa. Kawai fa a tarafu kai. Yawwa, in za ka taimaka taimaka. Shi yasa ake son in mutum ya dame ka dan ba shi abin da ya samu ka ba shi haƙuri. To da mutanen mu kuma suna da bala'in naci da roƙo. Duk a ƙabilun da na sani ban san mai bara bahaushe ba. Wanda ya ɗauki bara sana'a, bara yara, baran mata, baran manya, baran malamai, baran almajirai, bara. Kuma an faɗa mu ce an zage ni, to mu daina baran man. Ko yaran nan almajirai kaɗai sun ishe mu fitina. Iyaye sun ki ɗaukar nauyin yayansu. Ni kullum malam ban yadda a ce ba za a yi karatun allo ba, don babu karatun da Allah ya tsara alƙur'ani da shi kamar karatun allo. Ana ganewa? Kuma har gobe makaranta allon nan su ne mahaddatan ƙur'ani na gaske. Amma abin da muke so a canja shine bara. Duk wanda ya ɗauki ɗansa ya kai shi makaranta, ya biya masa kuɗin makaranta, ya ba alaran buhunan shinkafa da buhunan masara da abubuwan da ya dace don a kula da ɗansa.
Ɗan nan naka dole zai yi zazzaɓi wata ran. Ɗan nan naka zai yi ciwon kai, ɗan nan naka zai samu wata matsala. Yana ci yana sha, ba zai yiwu ka haifi ɗa titi ya ciyar maka ba, ba a haka. Wannan ya saba wa Qur'ani wanda kake karanta shi ɗin. Domin Allah ta'ala yana cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi. Wanda aka yi mahaihuwa shi zai ɗau nauyin uwa da ta haihu, sannan ya ɗauki nauyin ɗan da aka haifa bayan da ka ga dama ba, bil ma'rufi. Kawai ka siyo katan katan na madara a aji, ke ta shan madara sai fata tana kyau. Ko ba gaba? A to, ba ma ka mata ruwan zafi za ka ba, siyo madara, siyo abinci, ta ci abinci. Wannan nassin Qur'ani Allah ce bil ma'rufi. Kenan ba ma yanda ka ga dama ba, yadda Allah yake so haka za ka yi. Wallahi akwai sauran mu wajen fahimtar musulunci. Muna buƙatar mu fahimci musuluncin nan ma da kyau. Yanzu da za a ce a daina wannan yawon bara na yara, sai wani ya ce ka zagi Qur'ani ma. Ya canja maganar, in ba bincike aka yi ba, da ƙyar za ka kwaci kanka. Sai a taso malamai su ce gwamna kaza na yaƙar Qur'ani. Yana da yaƙar bara. Kuma sai ka tambayi kanka, Bahaushe ne kaɗai musulmi a Najeriya? Yarabawa ba su da malamai? Ka taɓa ganin ɗan Bayarabe da kwano yana yawon bara? Misali ne kawai nake yi. Eh? In za mu canja, mu canja. Hausa Fulani, mu canja, mu gyara. Yawwa, jiya ba yau bace. Allah mai zamani, mai juya zamani, Allah ya sa mu gyara. Eh, na san ba a jin daɗi in an faɗa, amma dole a faɗa. Ko ba haka ba, mushkila ce. Malam, ka ga yara group sun kai su 50, ba wanda ya iya ɗinki cikinsu, ba wanda ya iya ɗinki cikinsu, ba wanda ya iya bakanike, ba wanda ya iya fulamba, ba wanda ya iya firamare, duk ba su yi wannan karatun ba. To wani annabi ne Allah ya aiko bai da sana'a? Ka faɗe shi in ka san shi, annabin da bai da sana'a. Shi ma zaune, kana da shi? To kenan bai yiwuwa yara su girɗa girɗan yara sun balaga sai kwano a hannu. Mu gyara. Allah ya sa mu gyara kuma. Allah ta'ala ce talakawa wa atuhum min malillahi allazi atakum. Wani wuri Allah ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Ku ciyar cikin abin da Allah ya baku ajiya, Allah ya sanya ku masu ajiya, wakilai. Allah ya sa ka wakili ne a abin da ke hannunka, don ka raba wa danginka da abokananka da na kusa ka taimake su, ka raba su da yunwa da talauci. Allah ya baka wakili ne kai na Allah. Yanzu don Allah idan aka ce ga wani mutum an aiko shi masallacin nan, idan ya shigo duk ya raba mana buhun masara ɗaya-ɗaya, ko buhun shinkafa ɗaya-ɗaya, ko ya raba mana 10,000 10,000, da ya zo sai ya gaya mana abin da aka ce ya raba mana, me muke tsammani ya rabar ko? Sai muka ga ya koma gaba ya kabbara nafila. Mu ina ruwanmu da wannan nafilar da yake? Kuna ganewa? Me muke so? Ya yi abin da aka sa shi. Yana gama nafila sai ya ɗaga mana hannu, to jama'a na yi nan. Ya, ba wakilta ka aka kai ka. Idan Allah ya sa ka wakili, ka zama wakilin. Ba dubara ka bace, ba wayan ka ba ne. To kaji shi sa Allah ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan. Wa zai ba Allah rance? Wa zai taimaka a ciyar a masallaci? Wa zai taimaka a yi abincin mai azumi? Wa zai taimaka a gyara masallaci? Wa zai taimaka a ciyar da masu azumi? Wa zai taimaka a fitar da jama'a daga yunwa? Idan ya haka, fa yudha'ifahu lahu ada'afan kasira. Allah ya rubanya masa ninki mai yawa. Hadisin Abdullahi dan Umar, manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum lin nas. Bawan da Allah ya fi so cikin mutane, wanda ya fi wa mutane amfani. Ana gane wannan ko? Ban san dalili ba, wannan abin ya yi ƙaranci a cikinmu mu Hausa Fulani. Wani idan ya zo wuri, ‘yan uwansa da danginsa zai ta kawo su ana ɗaukar su aiki. Amma mu sai mutum ya riƙe ofishi har ya fita bai taɓa kawo kowa ba, bai taɓa yi ba. Sai ya ƙare a haka, haka mutanen mu suke. Haka zai ƙare, ban ce a banza ba fa, amma in ka kalli abin ya yi kama da haka. Ato, ya shiga ya fito, a yaya kenan?
Gashi dai annabi yake cewa ahabbun nasi ila Allah, mutumin da Allah ya fi so, anfa'uhum lin nasi, wanda ya fi yi wa mutane amfani, wanda ya fi amfana jama'a. Babu ko shakka gyaran masallacin nan da aka yi, akwai wanda bai ji daɗi ba. Ba mamaki wani ɗan uwa ne ya janyo wanda ya aikin ya gani. Kaga ka amfani al'umma. Maimakon ka zama mai cutar da mutane, ka zama mai amfanar da al'umma. Anfa'uhum linnas. Abinda muke jin labarin AA Rano yana yi a garinsu na ba mutane abinci da ayyukan yi, Allah ya masa albarka. Idan mutum ya abin kirki, abin ma yana da daɗin faɗe. Idan mutum ya kunci tsiya ne, ba ta da daɗin faɗe, sai dai matsalar sai mun faɗa. Amma ba ta da daɗi, amma sai mun faɗi. Amma mun fi jin daɗin faɗar wanda ya alheri. A cewa ne dalilinsa an yi kaza. Wani ne ake lissafi, kawai ya samu dama ne, mai ƙaramin mukami ne, bai wuce anini guda ba, yana jikin wani babban soja, sai da aka ɗauki yaran garinsu aiki sama da yaro, aikin soja sama da yaro 150. Anini guda kawai gare, amma na liƙe da wanda yake da ta cewa, sai shi wata alfarma kake so a yi maka, ce ai ka ɗauka yaran mu aiki. Sai a ce kawo 10, kawo kaza, ya cika yara. Yanzu ya samu aninai da yawa bisa kafaɗar shi, amma waccan damar ta jiya kuma ta kubce. Aninai sun ƙaru dalilin alherin da ya yi, to amma kuma me damar ya ɗebo yaran ba ta kai ga samuwa ba. Ran da ya zama ba liƙe da mai ɗauka ba, shi ke ɗauka, wannan za a amfani da shi. Saboda ɗan ƙwarai ne mai amfani, ɗa ne mai amfani, irin wannan ɗan ake so ku haifa a garinku, ɗa mai amfani. To kaji, wannan nan arewa mun dai samu matsala, sai dai haƙuri. Za ka ga ɗanmu a wani wuri ƙololuwa, ya leƙo mu ya mana dariya, kuma ɗanmu ne, bai mana amfani ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Annabi ya ce wanda ya fi kowa anfa'uhum linnasi wa habbul a'mali ila Allah, aikin da Allah ya fi so shine sururun tudkhiluhu ala mu'min, ka sanya farin ciki a zuciyar mumini. Ka sanya me? Farin ciki a zuciyar mumini. Jama'a muna gane wannan? Wani yana fama da talauci, kawai sai ga ka kwankwasa ka sauke masa da ake cewa buhun shinkafa. To kaji, ka shigar da farin ciki zuciyar mumini, au takshifa anhu kurba, ko ka yaye masa bakin ciki, ko ka yaye masa bakin ciki, wa taqdi anhu dainan, ko ka biya masa bashi. Au tatrudu anhu ju'an, ko ka kore masa yunwa. Yanzu ba ko mutum biyu ba sa saɓani akan cewa ana yunwa a Najeriya, ko ɗan siyasa ne, siyasa kowace kake, mai ɗan biri kake, mai alade kake, duk wata siyasa da kake, wannan ittifaki ne ana yunwa a Najeriya. Ittifaƙan wannan wata yunwa ce wanda babu dalilin yinta. Akwai yunwa mai dalili, ƙila ba a yi ruwa ba, ƙila fari ne, amma yunwar da ake ciki yanzu ba dalili. Yunwa ce ta mugunta. To kai kuma ka zama mai yaƙan yunwa, kai ta faɗa da yunwa, kai ta sayan abinci kana bayarwa. Allah ta'ala ya sa mu ne za mu yi, Allah ya sa mu ne za mu yi. Allah ya yabi wasu mutane allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra, wayanda suke ciyarwa cikin halin kunci, halin rashi. A babu din wani ya saba yana ba da buhu 10 duk azumi, buhu 10 na siga, siga na 20,000, dan ina ga azumin bara siga bata kai 30,000 ba. Azumin bara siga bata kai 30,000 ba, yanzu ta tasamma 100,000, 90. Kaga ko ai matsala ce. 30 30 buhu 10 yake bayawa 300,000, yanzu kuma an maida ta 90 90. Ya za a yi? Wanda yake ba da buhu 10 a lokacin tana 30,000, Allah ka hore masa ya ba da 20. Ai mai sauƙi ne a wurin Allah. Allah ka hore yadda za a yi. Amma babu ko shakka an kuntatawa al'umma. Yawwa, kuma in an faɗa ba zagin kowa ake ba, kawai gaskiya ce ake faɗi. Ita gaskiya ba taɓa samun wanda ya ji daɗinta ba, kowane ne bai jin daɗi. Sai wanda Allah ta'ala ya sa zuciya tana da kyau. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu.
Tunda na ga an fara kallo na, ni ma zan fara tsallake. Eh, kun san bayanin vice chairman da na chairman, wato bayani ne da bai cinye lokaci sosai ba, bai wuce minti 20 ba. Ana gane wannan? To don haka kuma na san kila kun ƙirga man cikin wannan. To Allah ya saka muku da alkhairi. A gurguje gaba ta gaba shine ikhfa'us sadaqa ko as-sadaqat fi Ramadan. Boye sadaka. Babu ko shakka Allah ya kawo mu zamani da shedan yake nasara akan mu. Mutum yana sujada a Ka'aba yana ɗaukar hoto. Yana sujada a Ka'aba yana ibada ɗaukar hoto, yana karatun Qur'ani sai ya zauna. Yanzu ka je Madina ko Makka kana karatun Qur'ani sai ana ɗaukar hoton ka ana turowa. Me kake so ka nuna mana? Kana karanta ka a Makka kana karanta Qur'ani, wani yana dawafi yana ɗaukar shi bidiyo ko hoto. Wannan sharrin shi ɗan akwai shi a ciki. Riya bala'i ce. Ibada so ake ka ɓoye ta, sai ranar lahira mutane da yawa za su gane ashe abin da suka yi a duniya wahala suka yi. Sharri ne na shaiɗan. Ka yi aikin ka domin wa? Domin Allah. Ka yi aikin ka domin Allah. To don haka ‘yan uwa, ɓoye sadaka. Allah ta'ala ya ce in tubudu sadaqati fa ni'mahi. Idan kuka bayyana sadaka, kuka yi a bayyana aka ta ɗaukar hoto da bidiyo kenan ko? Allah ya ce madalla. Eh, amma wa in tukhfuha, idan kuka ɓoye, ka ji abin da Allah ya ce. Madalla da wanda ya yi a bayyana. Amma in kuka ɓoye, wa tu'tuhal fuqara, kuka ɗauka kuka ba talakawa a ɓoye, ka kwankwasa mutum gida ya fito, sai ga buhuna sun tare shi, ko ka ɗan miƙa masa wani dunkuli. Wani bawan Allah bara yayi wata zakka ta burge ni. Eh, ban face an bani ba. Yawwa. Wata zakka aka yi mai ban sha'awa. Shi ya tashi raba zakka sai ya shiga mota sai ya tafi ƙauyen musan. Idan ya yi tsaye sai ya kalli mai sai da tumatur. Yana nan yana sai da tumatur 50 100 50 100. Sai ya je ya sai tumatur. Sai ya ce ɗauko mishi a leda ya kawo mishi mota. Idan ya ɗauko ya biyo shi sai ya ɗauki take away da 500,000 ciki sai ya miƙa mai ya ce je ka da tumatirinka ka ƙara jari. Mai gwanjo ana ta cinikin gwanjo sai ya sai guda biyu ka ce biyo ni mota ka karɓa. In ya zo sai ya ɗauki wannan take away sai ya miƙa mai da 500,000 ya ce a je a ƙara jari. Kai malam akwai bayan Allah. Shi yasa ba wanda zai iya jama'u ya ce ba mutanen kirki, suna nan da yawa masu imani. Duk wanda ya zo masallacin nan ya sa akwai masu imani. Duk da za a yi karatu za a taru, ba za ka ce mutane ba su da imani, mutane suna da imaninsu, ana ƙoƙari, kawai dai matsala ana shan duka ne, ko ba haka ba ne? Wallahi wani yana jin ina ma da za a ba shi hali zai ciyar da abincin Ramadan ɗin gaba ɗaya, haka yake ji a zuciyar shi, sai dai ba ya da. To Allah ka ba mu, ka sa mu ne za mu yi. Eh, don haka Allah ta'ala ce in kuka ɓoye kuka ba talakawa yafi. Imamu Sa'adi cikin Taisirul Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan cewa a cikin wannan aya anna sadaqata sirri alal faqiri, ka ɗauki sadaka ka bayar kai da mutum kai kaɗai ba wanda ya sani ka sirranta, afdalu min sadaqatil alaniya, ya fi sadakar da ake bayyane, a ɗau hoto ta sama, a ɗauka ta ƙasa, a nuna wannan. Ba haka ake yi ba? A ɗauko mu ta ce kun ga wannan da ga matalauci ne, da ƙyar yake ci, yanzu mun taimake shi kun ga ya farfaɗo. To an taimake shi kuma an nan cutar da shi. Eh, ba dai haka ake so ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sab'atun yazilluhumullahu fi dhillihi yawma la zilla illa zilluhu. Mutane bakwai ne Allah zai musu inuwa ranar lahira, ranar da ba wata inuwa sai ta Allah. Daga ciki, saboda lokaci ba zan ambata da yawa ba, daga ciki akwai rajulun, mutumin da tasaddaqa bi sadaqati, mutumin da yayi sadaka fa akhfaha, ya ɓoye sadaka ba a san yayi ba, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, hagunsa bata san abin da damansa ke bayarwa ba. Jama'a muna gane wannan? Hagunsa bata san abin da damansa ke bayarwa ba. Musamman wannan lokacin da aka shigo cikin siyasa, musamman abin ya fi haɗari ga 'yan siyasa. An saba duk abin da za a ɗau hoto a kira media aid a kira, duk ba haka suke yi ba, ai ta nuna wa duniya. Akwai wani bawan Allah da al'amarinsa yake bani sha'awa, shine gwamnan Nasarawa, AA Sule, gwamnan Nasarawa na yanzu. Yana daga cikin waɗanda na sani, sani na sosai, yana bambanta aikinsa na addini da aikinsa na siyasa.
Akwai lokacin da aka nemi wani taimako, ya ɗauki naira miliyan 10 ya bayar, an daɗe ba a san shi ya ba da miliyan 10 ba. An daɗe ana neman ta ina miliyan 10 nan ta ɓullo. Kaga in yana so a sani, ya san yadda zai, domin yana da midiya, yana da duk abin da baka tsammani. Sannan daga cikin abin da na sani, yana ciyarwa a lokacin Ramadan, yana bayarwa a yi abinci na ciyarwa daban-daban. Wannan baya cikin harkar siyasa, in an je za a yi siyasa za a yi, amma wannan yana yi ne don lahirarsa. Muna gane wannan? Akwai bayin Allah, ya kamata ka gane bambanci tsakanin siyasa da neman lahira, domin a lahira ba siyasa. To ina mai tabbatar muku wannan, ina ba da shaida ne akan ɗan abin da Allah ya sa na sani. Allah shi ya san bawarsa, amma ɗan abin da Allah ya sa na sani. Akwai irin wannan suna nan da yawa bayin Allah daban-daban, suna nan sassaƙe cikin al'umma waɗanda suke yin abu domin Allah. Allah ka sa mu yi domin ka, Allah ka sa mu yi domin ka. To, na ga an nuna min wannan, yana nufin yanzu ko sai an jima? To, shi yasa nake ta sauri. Abin da zan yi magana a gaba shine magana akan marayu umuman. Maraya. A Ramadan akwai marayu. Hatta ko da mutum yana da hali, abokinka ne, ka san kun yi aiki tare, yana daga cikin daɗaɗawa ran marayu banda abin da suke da shi, kai a matsayinka na abokin ubansu, ka sai wani abu ka kai musu ko da bai da yawa. Ka ce ka kawo musu ziyara Ramadan ɗaya kuma ka ɗan zo musu da wani abu na yara su ji cewa kamar babansu ya dawo. Kaga ɗaukan nauyin marayu yana daga cikin abin da za mu dage da shi, Allah ya yaye mana wannan masifa da muke ciki. Domin Allah ta'ala yana cewa au it'amu fi yawmin zi masgaba, ko a ciyar da abinci a wani yini mai tsananin yunwa da wahala, wa za a ciyar? Sai Allah ya ce yatiman za maƙaraba, maraya wanda yake da ɗan uwanka, wato wanda yake da kusanci da kai. Wai yanzu a ce mutum ya mutu ɗan uwa ya kasa ɗaukar ƴaƴan ɗan uwansa, ɗan uwa ya mutu ɗan uwa ya kasa ɗaukar ƴaƴansa, in dai ba kuɗi aka ban masu ba sai ya ba su nan zube. Wasu ma mata ne suna buƙatar himaya, tsare mutuncin su yadda ka san ba ruwansu. Akwai wanda na sani ya mutu ya bar ƴaƴa mata guda biyar, ƴan uwansa ba wanda ya ɗauka. Da Allah ya tashi kawo ma yaran ɗauki, sai ya kawo wani yaro saurayi, ya ga halin da suke ciki sai ya auri uwarsu, ya riƙe yaran ƴan mata guda biyar. Shi ko aure ma bai taɓa yi. Amma sauran ba ruwansu, kamar ba ɗan uwansu ba ne ya mutu. Allah ya gyara zuciyarmu. Allah ta'ala ya yabi wasu mutane ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Yana ciyar da abinci, yana so zai ɗauka ya bayar, madara mai kyau, shinkafa mai kyau, siga mai kyau sai ya ɗauka ya bayar. Yana son abinci, yana rowa, amma zai ɗauka ya bayar. Wa yake ba? Yana ba wato miskinan, talaka, wa yatiman wa asiran, duk yana ba su, maraya da wanda yake ɗaurarre. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atuhibbu an yalina qalbuka. Idan mutum ya san hadisin nan ya riga ya girmi boka, ba ka ba boka. Annabi ya ce kana so zuciyarka ta laushi wa tudrika hajataka, bukatunka da kake da su wurin Allah su biya. Annabi ya ce kana son haka? Menene amsa? Eh. Sai Annabi ya ce irhamil yatim, zuciyarka ta riƙa tausaya wa maraya, wamsah ra'sahu, ka zama kana shafar kanshi, wani kana lafiya, ya kake, kai ta masa wasa, ka dan kama kunnensa ka shafa masa kai, ka riƙa masa wasa. Sai Annabi ya ce wa at'imhu min ta'amika, ka ciyar da shi cikin abincinka. Idan kai haka yalin kalbuka, zuciyarka za ta yi laushi, wa tudrika hajataka, bukatarka za ta biya. Wanda ya san wannan zai je gurin boka? Eh? Idan kana neman takara, ka tara marayu ka ɗau nauyin, za ka ga abin da Allah zai maka. Ba boka ba ɗan bori sai a ga ka ci zaɓe. Wani yana can yana tsafi, ya binne bunsuru, ya binne saniya, ya binne raƙumi, amma ka da shi saboda wannan sirri. Allah ka sa mu ne za mu yi. To sai maganar zakka, dan na ga lokacin ya taho sosai. Fidda zakka a lokacin watan Ramadan yana daga cikin ciyarwa. Ana fidda zakka a kai masallaci tabbas, amma dai masallaci ba shi ba ne ka san farko wajen ba da zakka. In dai kana iya ba da zakkan miliyan 1, to malam kana iya taimaka masallaci da miliyan 5. Duk wanda ke da ƙarfin da zai fidda zakkan miliyan 1 yana iya ba masallaci miliyan 5. Yana da wannan halin.
Misali miliyan 1 ta fito cikin miliyan 40. Kana iya sake ware wata guda 5 ka ɗan jefa masallaci a ciyar da bayan Allah. Bayan sallah ai sabon zubi, ka ga yadda Allah zai tuttulo maka arziki. Ka gwada ka gani. To kaji, yasa Allah ya ambaci waɗanda za a ba zakka, ya ce innamas sadaqatu lil fuqara. Allah ya ce sadaka talakawa ake ba su ne kasan farko, irin yadda wannan ya je yawon neman talakawa. Wal masakin, da wanda suke miskinai, wal amilina alaiha, da masu aikin rabo. Kaga mai rabo malam, ko ƴan agaji za ku ba rabon abinci, ku dan fara ba su ci. Idan ka zo rabon abinci, wanda zai raba abincin baka bashi ba, to dai ba za ka ga aiki ba. Ka dan fara bashi. Sai yasa Allah nan da nan Allah ya ce wal amilina alaiha, masu aikin rabon da masu amsowa da masu bayarwa, a fara da su. To kaji Allah ta'ala ya ce wa ibn sabili ko da ainihin wal mu'allafati qulubuhum, da wanda ake lallashin su su musulunta, wa fir riqabi, da mai neman fansan kansa, wato wajen fansan bawa, wal garimina, da wanda ya nutse cikin bashi. To wa fi sabilillah, nan ne masallaci ya shigo. Masallaci ka bashi zakka wa fi sabilillah, makaranta wa fi sabilillah, zakka wa fi sabilillah. Wannan duka lokaci ba zai bari in tsawaita ba, amma abin cewa shine idan Allah ya sa lokacin zakka yayi kuma ga Ramadan, to yana daga cikin abin da zai taimaka maka wajen tattara lada, kai ƙoƙarin gaggawan fidda zakka ɗin nan, ka bi waɗannan mutanen su samu sauƙi. Allah ta'ala ya taimake mu. Daga cikin abin da za a yi, za a ga na tsallake, duk wanda yake da abin nan zai ga tsallaken yayi yawa. Akwai wa min majalatil judi wal ihsan, hanyoyin da ake kyauta da ciyarwa saboda Allah, wal birri, da kuma biyayya ga iyaye da sada zumunci. Na farko akwai taftirus sa'im bi atyabi ma tayassara wa tawaffa. Taftirus sa'im, ciyar da mai azumi, bi atyabi ma tayassara, da mafi daɗin abin da ya samu, mafi daɗi. Ka shirya abincin a zo a gani, mutum ya ci ya yi santi, ya ji daɗi, kai kuma Allah ya ji daɗin aikin kai sai ya gafarta maka. Ana ganewa ai. Yasa waɗanda suka san fa'idar ciyarwa da ciyarwa sun samu aljanna miraran wata kararan, lokaci da dama sun samu aljanna dalilin ciyarwa. Misali ka ɗauki Usman ɗan Affan, wa zai taimaka kaza kaza, ce na ba da raƙumi 100, na ba da guda 100. Annabi ya ci gaba da bayani, ya ce na ƙara 100, ya ce na ƙara 100. Sai da annabi ya ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. Daga yau Allah ya ce in gaya Usman duk abin da ya ga dama ya aikata, Allah ba zai kalla ba. Ana fama da rashin ruwa, Usman ɗan Affan ya ɗauke dukiyarsa ba ƙaramin kuɗi ba, ya saya wannan rijiyar, wannan matsalar ya kauda wa musulmi wannan bakin cikin. Annabi yana addu'a ya ce gafarallahu laka ya Usman ma kana minka wa ma yakunu wa ma huwa ka'in. Sai Allah ya yafe maka ya Usman, abin da ka aikata, abin da kake yi da abin da za ka yi, duk Allah ya yafe maka. Shi yasa duk wanda ya zo ya nemi ya nuna Usmanu ba na ƙwarai ba ne, ba za mu taɓa fahimta shi ba, saboda mun fi fahimtar manzon Allah. Ko ba haka ba? Ba yadda za a yi a ce kai sirikanka mutanen kirki, amma sirikan annabi ba mutanen kirki ba. Kai magana ka ba hankali cikin ta. Ko ba haka ba? A ce abokan babanka duk na ƙwarai, amma abokan annabi na banza, kai ka san magana wofi kake, ba za mu yarda da magana ka ba. Wayannan mutanen sun yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata, kuma sun samu aljanna. Na gaba ya gaba, na baya sai tsintan me? To wannan ya rage na shi. Hanyoyi da dama, shi yasa Allah ce lan tanalul birra, aljanna Allah ce ba ku taɓa samun ta hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sai ka ɗauki abin da kana so fa, ba wai ba ka so ba, kana son shi, abincin nan mai daɗi mai kyau, ka ɗauka ka bayar kafin sai ka samu aljanna. Su sahabbai faɗe ne da cikawa. Da annabi ya faɗa haka, Talha ya ce gonar da na fi so lambuna na wuri kaza, don haka na ba da shi. Tunda Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, ni ko wannan dukiyar na fi so, don haka na ba da shi ya Rasulullah. Ai ba za mu iya kai su ba, sai dai mu yi ƙoƙari kawai. Shi yasa Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in, ba abin da za ku ciyar face fa inna Allah bihi alim, Allah ta'ala ya ainihin sani. Akwai waɗanda na ga sun fito da wani tsari, Allah ya saka musu da alkhairi. Suna ba da, wato suna yin abinci take away, akwai na 500, akwai na 1000, akwai na 1500, akwai na 2000. Gwargwadon ƙarfinka, na mutum 100 za ka iya, na mutum 200 za ka iya, sai ka ba da.
Kullum za a ba wannan adadin mutanen. An riga an shirya da wanda za su yi abincin. Na 500 bai kai daɗin na 1000 ba, na 1000 bai kai daɗin na 1500 ba, wannan bai kai daɗin wannan ba, tunda ai kaga kuɗin ba ɗaya ba ne. An fahimci wannan ai, amma abinci ne na gaske, idan mutum ya ci ya san ya yi buɗe baki. To kaji, Allah ka raba mu da talauci. Manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man fatara sa'iman, duk wanda ya ciyar da mai azumi za a bashi irin ladarsa. Shi yasa akwai wanda zai iya yin azumi 1000 a rana, wani zai iya yin 100 a rana, wani zai iya yin guda kaza saboda ya ciyar da mai azumi guda kaza. Ko da dabino Allah ya baka, ko dabino ka bayar, ko fiye wata, ko da yake yanzu fiye wata ba ko ba ne a wannan tafiyar da ake ciki. Da ne ko fiye wata, amma yanzu fiye wata ba ko ba ne. Ina kana iya miƙa ₦50 kana jira a baka canji, shi ba mai shago sai ya kalle ka, kila tambaye ka baƙo ne yaushe ka zo. Wata 6 zuwa 7 da suka wuce al'amura sun canja. Eh, an ɗan shiga shan duka. Allah ta'ala ya ba mu iko mu ainihin tsallake irin wannan yanayi. Abu na gaba shine birrul walidaini, biyayya ga iyaye da kuma sada zumunci. Yadda Ramadana ya zo, iyaye ai musu cefane na gaske idan ana neman rahama Ubangiji, in ana neman buɗi a cikin nema, a je a gaido su, ai musu cefane irin wanda ya dace. ‘Yan uwa a sai gero da siga da wake, abinci, a ba ‘yan uwa. Kai kuma ka ga abin da Allah zai maka bayan sallah, kila ma cikin azumin nan. A yi ƙoƙari duk masallacin da ka san ana ciyarwa, jefa naka. Kar ka bari wasu na ciyarwa kai kana kallo, kar ka zama ɗan kallo, ba ɗan kallo ba ne kai. To akwai fa'idoji na ciyarwa saboda Allah, akwai dai gaɓoɓi da yawa, amma zan so in bi dokar da shugabanci ya bayar in tsaya a nan. Muna roƙon Allah ɗan abin da muka faɗa Allah ta'ala ya sanya mana albarka, abubuwan da muka yi na kurakurai muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. A nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.